Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci insha Allahu ‘yan uwa za mu kawo muku gagarumar muƙabala mai girma da aka yi ta tsakanin babban malamin ɗariƙar Tijjaniya da kuma babban malamin Wahabiyya na ƙasar Ghana, inda aka gudanar da wannan gagarumin muƙabala a kan Salatul Fati, inda kowa ya sani da yawa daga cikin Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala suna tuhumar 'yan ɗariƙar Tijjaniya ga akan Salatul Fati, inda suke cewa Salatul Fati ba ma su yadda da ita ba gaba ɗaya ba, ba salatin Annabi ba ne ba, inda suke magana cewa ma ita kanta Salatul Fati wai a Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ma ta fi Alƙur'ani, inda 'yan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya kaf ɗinsu ainihin 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun yi ittifaƙin cewa wannan magana ba haka take ba. Salatul Fati salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma salati ne ingantacce wanda ya kamata al'umma su dinga yin ta da sauran wanda take da falaloli sosai. Ita ma Salatul Fati kamar yacce ake samun salatai na Annabi sallallahu alaihi wasallama daban-daban ana yin su kuma sai suna da falala. Inda kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka faɗi, malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ce lallai kuma babu inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani a cikin Jawahirul Ma'ani, inda dai ake ta cece kuce akan haka. Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala suke magana cewa sam ai Shehu Tijjani ya faɗa haka. To yau ya rana ba ta ƙarya, insha Allahu a yau za mu kawo muku gagarumin wannan muƙabala da aka zauna tsakanin malamin ɗariƙar Tijjaniya da malamin Wahabiya Salafiya Izala akan Salatul Fati, inda aka tattauna sosai kaf akan dukkanin abubuwan da su yake wa Wahabiyawa ƙaiƙayi ga a Salatul Fati, da kuma abubuwan da su kuma 'yan ɗariƙa suke gani sharri ake musu akan Salatul Fati. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da wa'annan jigajigan malamai a ji yacce muƙabala ta kasance insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yau mun zo karatu ne, ba mun zo fada ba ne, mun zo karatu ne. Domin mu tun muna yara abin da muka sani ne salatul Ibrahimiyya. To yanzu muke so mu san Salatul Fatihi, inda Salatul Fatihi ya fito, muka karatu cikin yadda mu ma za mu samu albarkar shi. Na'am, ya Imam, submission yanzu a program da za mu yi, rules da ke cikin program ne, kowa zai ba da 30 minutes submission, kowa zai ba shi na submission, ba wanda zai shiga cikin na dan'uwan shi, ba wanda zai shiga cikin na dan'uwan shi. Submission da za a bayar 30 minutes. A first submission na first submission kowa na da 30 minutes.
Yeah, in ya fita cikin topic.
Bayan wannan, ai ka san wannan nan yana ba da submission, wannan ya shiga cikin maganan.
No,
Me understand wannan bai ya ba mu so wannan.
No, bari malami sai explain maka da kyau rules Yadda rules yake, when the speaker is talking in the first 30 minutes, in ya fita cikin subject of the debate, Ya daga hannu ya draw shi back.
Na understand rules. Wannan yana nan. And sometimes in ana debate, in wannan make submission, instead of ya zamna ya ji, wannan ya shiga ciki. Yana tambayan, like, yana
No, that's not what we mean. What we mean is, when the first speaker is talking and he goes off topic, The second speaker will raise his hand, the opponent will raise his hand, he will ask him, "What's the problem?"
Na'am. Yes.
He addresses the issue, then the time will be given back to the first speaker. Yes.
Haka, magana nike kenan ba ka understand ba. Magana nike ba shiga cikin gaba ɗaya, wannan ne ba mu so.
Okay.
Sannan kuma submission da kake bayar, in ka fita ɓangaren ka, ya kamace a kuma dawo da ka baya. A wannan that opponent na yana da wani 2 minutes ne ya dawo ka kan abin ga hanyar. Sannan an kare wannan kuma, kowa na da 10 10 minutes da zai rebuttal. Sannan question and answers kuma, question and answers wannan kuma in ya tambaya question, kana da 3 minutes da za ka ba da ansan. Na'am.
Sannan rebuttal nan kuma 30 minutes ne ko, Brother Yunus?
Yeah.
Rebuttal nan 30 minutes ne. Sannan the other one kuma cross question. Ku za ku ta tambayi yawan ku question. To, yanzu, Brother Yunus.
Na'am.
Time no?
30. Hwɛ computer no so.
Okay. Wai su 9:26. Yanzu haka ga muna time mu ya buga 9:26. So Sheikh, ka monitor muna time nan. Ka monitor muna time nan. Yanzu wanda zai fara first submission shi ne Sheikh Muhammad Iklil Sa'id Sisi. Shi zai fara maganar shi. Na'am. Na'am, ka duba time ko? Yanzu haka ga naka nawa ne? 9:26 nawa?
Zan fara from zero ne sai.
From zero. Okay, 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 from zero. To, Imam Sheikh Muhammad, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Na'am, yanda aka duba rules nan ka understand ko?
Na understand.
Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah buwayi gagar misali, sarki mai kowa mai komai, wanda ya zaunar da mu a cikin wannan studio mai albarka, Mam Online TV. Insha Allah, mun zauna ba don komai ba, sai don mu ƙara wa juna sani game da abin da ke tafiya a matattaranmu ta musulmai. Na biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, wanda yake fada yana a cikin hadisi yana cewa, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, sai Allah ya fahimtar da shi addini. To, alhamdulillah, a taƙaice bayan hamdala da salati, lalle kan kamar yadda muka ji an yi tambaya, wannan zama dalili ya kawo shi. Meye dalili? Wannan tasha mai albarka ta yi mini tambaya game da Salatul Fatihi. Na yi bayanin Salatul Fatihi, kuma aka sake tambaya cewa mu 'yan Tijjaniya yana cikin littafinmu mai suna Jawahirul Ma'ani cewa Salatul Fatihi ya fi Alkur'ani.
Sai na yi rantsuwa na ce a cikin Jawahirul Ma'ani ba inda Shehu Tijani ya ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani. Kuma na ce in akwai wanda ya yadda kuma ya ce ya gani cikin Jawahirul Ma'ani Salatul Fati an ce ta fi Alkur'ani, ƙofa buɗe, mai shi ya iya ya zo kuma da Jawahirul Ma'ani, ni da shi mu tattauna, ya buɗe ya karanta wa duniya, ni kuma in buɗe inda Shehu Tijani cikin Jawahirul Ma'ani ya ce salat Alkur'ani ba hada shi da wani magana, ba hada shi da wani salati. To a taƙaice akan haka, Malam Musa da ke tare da ni shi ne wanda ya ce ya shirya kuma zai zo ya gaya ma duniya a cikin Jawahirul Ma'ani inda aka ce Salatul Fatihi ta fi Alkur'ani. To amma bai yiwuwa mu shiga a cikin maudu'in gaba ɗaya sai mun fara da to Salatul Fatihin nan menene asalin Salatul Fatihi, ina aka samu Salatul Fatihi? To wannan shine tambaya da aka yi mini. Alhamdulillah, Salatul Fatihi abin da yasa ake kiran wanga salati da suna Salatul Fatihi saboda kalman alfatihi lima ugulika da ke cikin wanga salati, dalilin da yasa ake kiranta Salatul Fatihi kenan. Duk wani salati da za a karanta in dai ba alfatihi lima ugulika ba sunan shi Salatul Fatihi ba. Domin saboda alfatihi lima ugulika ake kiran wanga salati Salatul Fatihi. Ita kuma Salatul Fatihi tana da asali a cikin shari'a. Shine zan fada kamar haka. Salati ne na Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, wanda yake na hudun halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi kuma ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, ni birni ne na ilimi, Aliyu shine kofan wannan birnin na ilimi. A cikin sahabbai Sayyidina Ali lalle kan gaba-gaba yake a wurin ilimi. Wanga Salatul Fati ita ce asali salati je na Sayyidina Ali. A ina za a samu haka? Me dalili na? Da farko, idan muka koma a cikin Alkur'ani cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mu da muhimma Annabi salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yana daga cikin malumma wayanda suka kawo salatai daban-daban da aka yi wa Annabi shine Imam Ibn Kathir. In aka duba tafsiri na Ibn Kathir, wannan tafsiri na Ibn Kathir juzi'i na 3 gashi hannuna, a duba safa 516 wanda ke hannuna, page 516, ya yi bayani a ƙarƙashin wanga aya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ibn Kasir ya kawo salatai daban-daban daban-daban wanda aka ruwaito wani daga wanda aka ruwaito daga Annabi da wanda aka ruwaito shi daga wasu sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana daga ciki ya kawo wannan asalin Salatul Fatihi. Idan mun duba a ciki, Ibn Kasir ga abin da yake cewa, ya ce hadithun ahar, wani hadisi kuma daban, maukufun, hadisi ne maukuf. Ilimin hadisi In an ce hadisi mawquf, bi ma'ana duk zancen da aka danganta shi zuwa ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi, aka ce sahabi kaza ya ce kaza, ko wani aiki aka ce sahabi kaza shi ya aikata, a cikin Musulunci hujja ne sahabi a yi koyi da shi, don Annabi ma ya yi umarni, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina min ba'di. To sai ya ce mawquf, hadisi ne mawquf, bi ma'ana wanda aka danganta shi zuwa ga Sayyidina Ali. Rawainahu min tariki Sa'id ibn Mansur, mun ruwaito shi daga hanyar Sa'id dan Mansur, wa Yazid ibn Harun, da Yazid dan Harun, wa Zaid ibn al-Habbab, da Zaid ibn Habbab, thalathatihim, su ukun ga mun ruwaito daga hanyar su. An Nuhi ibn Qais, daga wanda ake ce masa Nuhu ibn Qais. Haddathana, Nuhu ibn Qais ya ba mu hadisi, ya gaya mana wanga hadisin, yana cewa haddathana Salamatul Kindi, wanda ake kira Salamatul Kindi ya ba mu labari, anna Aliyan radiyallahu anhu, cewa Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi, kana yu'allimun nasa haza du'a. Sayyidina Ali ya kasance yana koyar da mutane wanga addu'a. Wani addu'a kenan? Allahumma dahiyal maduhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa wal mu'lini al haqqi bil haqqi waddamigi li jaishati al abatil kama hummila, har ya zuwa ƙarshe, yana da tsawo. Amma wannan da muka karanto kowa ya ji cikin tafsiri ne na Alkur'ani, tafsir Ibn Kasir ya kawo wannan, ya ce an ruwaito daga Sayyidina Ali. Mun ji alfatihi lima ugulika, wanda a dalilin wanga kalma yasa ake kiran salatin nan Salatul Fati. To mu ajiye tafsiri na Ibn Kathir. Idan muka duba a cikin littafin babban malami, malamin hadisi, Alqadi Iyad, yadda Allah ya tabbata a gare shi, sunan littafin shi Ashifa bi Ta'arifi Hukukil Mustafa, gashi littafi ne hadisai. Idan muka duba a cikin wanga littafi, juzi'i na biyu, juzi'in wannan yana hade ne, juzi'i na biyu, page 46. A cikin wannan page 46 ga abinda Alqadi Iyad shi kuma yake cewa, wa an Salamatul Kindi, kuma an karbo daga Salamatul Kindi, kamar yadda muka karanta a cikin Ibn Kathir. Me aka karbo daga gare shi? Kana Aliyun yu'allimuna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce yana koyar da mu addu'a, sai ya kawo. To wannan ya ce Aliyu, Sayyidina Ali ya kasance yana koyar da mu salati a bisa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani salati kenan? Sai ya ce Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaqa wal mu'lini al haqqi bil haqqi waddamigi li jaishati al abatili kama hummila fadtala'a. Shi ma har ya zuwa ƙarshe. Mun ji wannan alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka.
Wanda a dalilin Alfatihi lima ugulika ake kiransa Salatul Fatihi. Wannan a cikin Ashifa kenan bi ta'arifi hukukil Mustafa na Alqadi Iyad, juzi'i na 2, page 46. A ciki na karanta gashi wanda aka buga Darul Kutubil Ilmiya, Beirut, Lebanon. Na'am. To bayan wannan akwai babban malami, shi ma malamin hadisi ne, alhafiz ne cikin ilimin hadisi. Kamar yadda muka sani, ba ce ma mutum hafiz cikin ilimin hadisi she wanda ya haddace hadisai 100,000, 100,000 hadis, kuma ba zallan kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ba, daga wani, daga wani, daga wani ya karanto har 100,000 hadis tukuna ake ce, kuma ya san ingancinsu, ya san duk abin da ya danganci wannan hadisi, tukuna a ce mishi hafiz cikin ilimin hadisi. To wanga malami shi ma hafiz, Alhafizu Sahawi, ya kawo shi a cikin littafinsa mai suna Alƙaulul Badi'u fi Salati ala Habibi Shafi'i. Shi kuma wanga littafi na Alhafizu Sahawi, wanda ke da shi ya duba page 118, zai ga wannan salati a ciki ya dangana ta zuwa ga Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Idan muka komo marja'i na huɗu, Alhafizu Tabarani, shi ma hafizi ne wurin ilimin hadisi, shi ma ya kawo cikin littafin shi Aljami'ul Ausat. Hakanan babban malami Takiyuddin Subki shi ma ya kawo wanga asalin Salatul Fatihi a cikin littafin shi mai suna Shifa'us Siqami fi Ziyarati Khairil Anami. Shi kuma wanga littafi na Takiyuddin Subki, in an duba page 496 za a ga wanga salatin ga Salatul Fati, asalin Salatul Fati wanda take da tushe ta fito daga Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Na shida, haka As-Sayyid Muhammad bin Ali Sunusi shi ma yana da littafi, sunan littafin As-Salsabilul Mu'inu fi Tara'ikil Arba'ina. As-Salsabilul Mu'in fi Tara'ikil Arba'in. Cikin wanga littafi a duba page 15, page 15 shi kuma ya kawo abin da na karanton ga asalin Salatul Fatihi daga Sayyidina Ali ne. Wannan da na karanto, na kawo hard copy na Ibn Kathir, na karanta, kowa ya ji. Sa'an nan na kawo Ashifa na Alkadi Iyad. Amma waɗanga duka da na fada, saboda kaya ina da shi akan tablet na, in an buƙata, la'alla wani ya ce ya dai shirya ne ya faɗi, in ana buƙata na buɗe littafin gashi nan in karanta kuma mu ji abin da su duka suka faɗi. Asalin Salatul Fatihi salati ne na Sayyidina Ali. Kada mu manta me yasa ake ce masa Salatul Fatihi, saboda alfatihi lima ugulika. To wannan in mun duba cikin wayangan littattafai na musulunci, akwai da yawa ma wanda ban ambata su ba, za mu ga wanga asali na Salatul Fatihi. Bayan wannan yana asali, sai daga baya-baya aka samu wani bawan Allah ana ce masa a Sheikh Muhammadu Bakari, mutumin Egypt ne. Shi wanga bawan Allah shi ne ya ba da labari Cewa Allah ya yi mai, Allah ya mishi baiwan Salatul Fatihi dace da ainihin alfazin ga da ke cikin salati na Sayyidina Ali. Ana ce masa a Sheikh Muhammadu Bakari. Shi wannan lalle kan asalin ke ga muka nuna. Sa'an nan daga baya shi kuma wanga Muhammadu Bakari ya yi da awan cewa ma Allah ya mishi baiwa, ya mishi ilhaman wanga mai Salatul Fatihi. In mutum ya ce a addini Allah ya nuna mini abu kaza, in ma cikin kwana, ko ya ce Allah ne ya yi mini ilhama, ko kuma mutum da ya ce kai daidai ya ce muna ma mala'ika ya gani, mala'ika ya kawo ya bashi. Mu abin da za mu duba shine abin nan da mai shi ya kawo, she mu duba yana da asali cikin shari'a ko bai da asali. In bai da asali, ba mu aiki da shi. To da aka duba shi aka ga a'a, to ai in dai maganan Alfatihi lima ugulika ne, wannan daga cikin salati ne na Sayyidina Ali. In ma shi ya zauna ya rubuta, shi Muhammadu Bakari, ko kuma kamar yadda ya faɗi, wannan ba dole ne mu gaskata shi ba. Ni da kai duka ba dole ne mu gaskata shi ba, amma dai mu san yana da asali, shine salati ne na Sayyidina Ali. Wannan ya kwanta. A taƙaice asali ke ga na Salatul Fati. Na'am. Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, abin mamaki, da yawa suna ganin Salatul Fati salatin Shehu Tijani ne. Ko kusa, Shehu Tijani ya zo duniya ya tarar da akwai Salatul Fati. Wani abu ne, wani baiwa ne, falala Allah ya yi masa. Ya ce ya sadu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya nuna mishi falalan Salatul Fatihi, ya ce mishi ya kama ya yi ta yi. Shehu Tijani ya gaya wa mutane, manzan Allah ya ce mini in kama Salatul Fatihi, kuma ya gwada mini ga falalanta, ga falalanta. Har wa yau a musulunci, maganan ga da Shehu Tijani ya yi ba dole ne ni in yadda ba, kai ma ba dole ne ka yadda ba, amma dai dole ne ka yadda Salatul Fati asalinta salati ne na Sayyidina Ali, don wannan mai hadisi ne, kuma daga babban mutum, shine sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati, sai ake cewa Shehu Tijani ya ce Salatul Fati tafi Alkur'ani. Akan wannan na yi rantsuwa na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, a cikin Jawahirul Ma'ani ba inda Shehu Tijani ya ce Salatul Fati tafi Alkur'ani, ba shi. Ƙarya mutane ke masa. Kuma masu neman ci a wurin wasu mabiya su ne suke ɗauka suna cewa ai Shehu Tijani ya ce kaza, ai Shehu Tijani ya ce kaza. She na ce littafin da ke hannu nan ga sunan shi Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani ke ga ke hannuna, wanda aka buga shi Darul Fikir, Darul Fikir littiba'a wa nashr wa tawzi. Mu ji abin da Shehu Tijani ya fada game da falalan Alkur'ani. Wa amma fadlu Salatul Fatihi lima a wannan inda zan karanta inda Shehu Tijani yake cewa Salatul Fatihi a wani page, page 73, page 73. Shehu Tijani ya ce amma tafdilul Qur'ani, amma fifita Alqur'ani. Tafdil masdari ne daga faddala, ya fifita, yufaddilu shi a ce tafdil. Shehu Tijani ce amma fifita Alqur'ani ala jami'il kalami, akan dukkan wani magana, a ce Alqur'ani ya fi duk wani magana.
She ya ce minal azkari, na daga zikirori, maganan kowane irin zikiri ne, a ce Qur'ani ya fi wannan zikirin. Muji ya ce wassalati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, a fifita a ce Alkur'ani ya fi duk wani salati da aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, salatul fatihi na ciki ko ba shi ciki? Salatul fatihi tana ciki. Shehu Tijani ya ce a ce salatul fatihi ta fi, a ce Alkur'ani darajanta ta fi duk wani salati da aka yi ma annabi. She ya ce wa ghairihi, da waninsa, minal kalami, na daga magana, fa amrun audahu min shamsi. Mu ji abin da Shehu Tijani ya ce, a ce Qur'ani ya fi duk wani magana, na in ma maganan nan zikiri ne ko kuma salati ne, kowane irin salati ne, a ce Alkur'ani ya fi shi da wani sama na daga kowane irin magana ne. Shehu Tijani ya ce lamari ne audahu min shams, ya fi rana ma bayyana. Kama huwa ma'alumun fi istiqra'ati shari'i wa usulihi, kamar yanda ya zo ya shari'a ya tabbatar, asali na shari'a, shahidat bihil asaru sahiha. Yace hadisai ingantattu sun tabbata Alqur'ani ba gama shi da wani salati. Sai ya ce wa tafdiluhu min haythiyataini, fifitan shi yana nan huska biyu. Alhaysiyatul ula, huska na farko, kaunuhu kalamar zatil muqaddasa, kasancewan Alqur'ani maganan Allah ne sarkakakka, almuttasifati bil azama, wanda ake siffata ta da girma, wal jalali, da buwaya. Fa huwa, shi Alqur'ani, fi hazihi martabati, a cikin wanga martaban cewa maganan Allah ne, Shehu Tijjani ce la yuwazihi kalamun, ba wani maganan da za auna shi da Alqur'ani balle a ce maganan ya fi Alqur'ani. Ba wani salatin da za a auna shi da Alqur'ani balle a ce ya fi shi. Na saya nan ko in kara in cika? Ya ce huska biyu ne, tamuna ya kai. Na'am. To na yan deliver. She ya ce huska na farko kenan, tunda Qur'ani maganan Allah ne, la yuwazi, in an ce wazahu bi ma'ana abu yayi mukabala da shi, an hada shi da abu baito. La yuwazihi kalam, kasancewa Alqur'ani maganan Allah, ba wani maganan da zai iya a auna shi da Alkur'ani yayi daidai da Alkur'ani balle ya fi. Huska na farko kenan. She ya ce wal haythiyatu saniya, huska na biyu, ma dalla alaihi min al-ulumi wal ma'arif wa mahasinil adabi, abin da Qur'ani ke nuni zuwa gare shi na daga ilmayya da ma'arifa da kyawawan ladubba, wa turkil huda, da hanyoyi na shiriya, wa makarimil akhlaq, da kyawawan tabi'u, wal ahkamil ilahiyya, da hukunce hukunce na Ubangiji, wal awsafil aliyya, da sifofi madaukaka, allati la yattasifu biha illa rabbaniyuna, wannan sifofin da ba mai sifatuwa da su she mutanen Allah, bayi masana Allah. Fa huwa fi hazihi martabati aidan, shi Alkur'ani cikin wanga martaban kuma, irin ilmai da sifofi da ke cikin Alkur'ani, ya ce cikin wanga martaba aidan, again, komawan zance, la yuwazihi kalamun, ba wani maganan da za a daidaita shi da Alkur'ani balle a ce ya fi shi, fi dalalati ala hazihi umuri, a cikin nuni akan wa'anga al'amura. To nan muke cewa abin da Shehu Tijani ya fari game da cewa Alkur'ani ba hada ta da wani magana, she ya fito fili ya ce sawa'un maganan zikiri ne, wasalati, ko kuma salati ne. Abin tambaya, Salatul Fatihi tana cikin wayanga salatai ko ba ta ciki? Tana ciki. To in ji Shehu Tijani, wai Alkur'ani ba hada shi da wani salati balle a ce salatin nan ya fi Alkur'ani, cikin Jawahirul Ma'ani, in ji Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine gwargwadon abin da zan faɗa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine Sheikh Muhammad Iklim. Ai Sheikh, ka san mamaki abin dukan su babanni ne fa.
Masha Allah.
Muhammad Sheikh Muhammad, ni ma suna na Umar Muhammad. Allah akbar, yau ni da babanni nake zaune nan. Allah sa albarka ciki. To, yanzu mun samu a submission na Sheikh Muhammad Iklim Sisi, Said Sisi.
Ya kawo nashi, ya bar mun san inda Salatul Fati ya fito. Yanzu mu kuma za mu kuma koma ga malaminmu Sheikh Muhammad Musa Kwamfuta.
Ina da 10 minutes ai. Okay, yana da 10 minutes no? Yeah, he has 10 minutes.
Yana 10 minutes to, okay, wannan question shi ya zo sannan rebuttal.
Yeah.
Okay, now, Sheikh Muhammad yana da 10 minutes ya tambaye Sheikh Muhammad Musa, Sheikh Muhammad Musa Computer.
Sheikh Muhammad Musa.
Shi yana da 10 minutes da zai tambayi Sheikh Muhammad Ikilil Sa'id Sisi question.
3 minutes to address any
Shi ma nashi kowane question da zai tambaya duka kana da 3 minutes ka address wannan question, insha Allah. Sheikh Muhammad, muna jin ka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko, bayan na saurari matashiya daga bakin Malam Ikililu, tambayan da nake da shi da farko da zan masa shine, ya karanta hadisi na wanda ya inganta shi da Sayyidina Ali, wanda ya zamo hadisin ya fito daga bakin wanda ake ce ma Salamatul Kindi. Salamatul Kindi. Ina abin da nake so in tambaya a nan na farko shine, wannan hadisin nan, me ingancin wannan hadisin? Ina son Sheikh ya gaya min ingancin wannan hadisin da ya karanta.
Na'am. Ingancin wannan hadisi shine kamar yadda na faɗa, na karanta a cikin Ibn Kasir. Hadisi ne mawquf. Sayyidina Ali shine aka ruwaito daga gare shi. Kuma wasu malumman sun ce hadisin na da illa, wai meye illan shi? Wai Salamatul Kindi lam yudrik Aliyan, bai hadu da Sayyidina Ali ba. Kuma bai ruwaito daga Sayyidina Ali ba. She Ibn Hibban ya yi musu raddi akan wannan. In an duba, Ibn Hibban ya kawo Salamatul Kindi a cikin Athiqat, kuma yana cewa shi Salamatul Kindi, inji Ibn Hibban, ya ce Salamatul Kindi ya ruwaito wannan daga Sayyidina Ali. Kuma bayan wannan Nuhu bin Qais ya ruwaice shi daga wa? Daga Salamatul Kindi. Sai ya ce Nuhu bin Qais kuma thiqa, amintacce ne wanda ana yarda da maganarsa. Shi yasa akan haka Ibn Hibban ya ce wannan zancen ya inganta.
To, wannan hadisin ba hadisi wanda yake ingantacciya ba ce. Saboda idan ka je ka duba cikin Silsilatul Hadis na Albani, Albani ya kawo shi ƙarƙashin hadisi na 7544, yani 7544, ya ce wannan hadisin munkar ne, ba hadisi ba ne. Na farko kenan. Na biyu, wannan Salamatul Kindi, idan ka je ka duba cikin tarihinsa gaba ɗaya, cikin wannan abin da malam ya karanto dazu, ya ce, bari in koma da shi kan wannan hadisin nan, wanda yake cewa hadisun akhar mawqufun rawainahu min tariki Sa'id ibn Mansur wa Zaid ibn Hibbab wa Yazid bin Harun, salasatuhum an Nuh ibn Qais, حدثنا سلامة الكندي أن عليا رضي الله عنه كان يعلم الناس هذا الدعاء. Yace Sayyidina Ali ya kasance yana nuna ma mutane, yana koyar da mutane wanga hadisi. Na farko ishara ne zuwa ga mutane ya ce. Na biyu kuma in ka je ka duba cikin kasa har gobe, Salamatul Kindi ya sake kawowa, ya ce kana Aliyan yu'allimuna salata ala nabi, yana kuma koyar da mu salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malumma da suka binciki wannan hadisi sai suka duba wane ne Salamatul Kindi.
Shin yayi zamani da Sayyidina Ali? Bai yi zamani da Sayyidina Ali ba. Inda zai kawo maganar shi dole, yani direct, sai ya ce kaman na ji daga Sayyidina Ali ya ce mini. Shi yasa wanda cikin malumman da suka yi wannan magana suka ce haza mashhurun min kalami Ali radiyallahu anhu, wa kad takallama alayhi Ibn Qutayba. Kaga Ibn Qutayba yayi wannan magana fi mushkil hadis, ya kawo fi mushkil hadis. Wa kana Abul Husayn Ahmad bin Faris Lugawi shi ma yayi wannan magana fi juz'i jami fi juz'i jam'ahu fi fadli salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, illa anna fi isnadihi an-nazar. Yace wannan isnadi na wanga hadisi akwai abin lura a ciki. Saboda menene? Har gobe idan muka koma cikin wayannan malumma, har gobe kaza kana waƙad rawa al-hafiz Abul Qasim at-Tabarani hadha al-athar shi ma.
Check, da ina so ka tambaye shi question in 10 minutes.
Tambaya kake mini?
Eh, tambaya nake mai, ina so in na kare.
Ah.
Ba ina bayani ba ne, ba bayani nake yi ba.
Irin wrap in 10 minutes, in 10 minutes ya kare shi, shi ma ya ba.
Duka cikin tambayar nake, ina son gwada mishi waɗanda suka yi magana akan wannan hadisin. Wannan labarin bai inganta ba, saboda mai shi Salamatul Kindi lam yudrik Aliyan, aka ce bai taba haɗuwa da Sayyidina Ali ba.
Na ce maka Ibnu Hibban kuma ya ce ya hadu da shi, kuma Nuhu bin Qais ya karɓi zance daga Salamatul Kindi. Ce ba damuwa.
Kagan maganar Nuhu bin Kais ga Nuhu bin Kais ya kawo wanga hadisi ne wanda yake ya ji a wurin Salamatul Kindi, ba Salamatul Kindi ya karɓi daga Nuhu bin Kais ba. Kisa shi Nuhu bin Kais nan da ya karɓan nan, shi wane ne da suka karɓa wurin Salamatul Kindi? Maganar Salamatul Kindi muke yi, shin nan in particular nan ne da suspect, saboda mai shi bai taba zamani da Sayyidina Ali ba. Naji magana na farko ya kwanta. Magana na biyu, yanzu cikin maganar shi yana nuna cewa, kana nuna mana cewa kaman Salatul Fati wanda yan Tijaniya ke karantawa na Sayyidina Ali ne. Abin da kake nunawa kenan kuri.
Ana tambaya the origin of Salatul Fati.
Kare 10 minutes, in 10 minutes sannan.
Kana nuna mana cewa asalin Salatul Fati mu karɓe shi na Sayyidina Ali.
To.
To Sayyidina Ali, idan muka ce za mu yi da wannan salati a wurin Sayyidina Ali, Sayyidina Ali sahabi ne wanda yana daga cikin sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, ya ce mana addu alaiha bin nawajis. Su wa'annan idan sun kawo mana wani abu a musulunci za mu iya rikewa. In kuwa wannan salatin na Sayyidina Ali ne, wani irin fadala Sayyidina Ali ya ba da cewa idan aka yi za a samu? Kuma sigan da ka karanto daban da sigan da 'yan tarikar Tijaniya ke karantowa har gobe shi ma daban. Ya aka yi 'yan tarika ba ku karanta sigan da ka karanto na Sayyidina Ali saboda mu samu tabbacin cewa na Sayyidina Ali ne? Sai kuma ina wannan sigan da kuke karantawa, ina aka samu shi?
Ka sauka.
Minti 10 na ya kai.
Ya bai kai ba.
Sauran nawa?
Sauran minti
Sauran minti 3. Siga na farko an ce mana na Sayyidina Ali ne, kuma mun ji yanda Sayyidina Ali aka karanta nashi, wanda idan yani ban manta ba yanzu ba zan so in bata lokaci in jin karanta ba don ina da shi. Abin da malam ya karanto ya sha bamban da abin da kowane musulmin da ke cikin zango yake jin dan tarikar Tijaniya na karantawa. Saboda wanda yan tarika ke karantawa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wannan shine ya zama mashhur, kowa na ji. To idan da a ce da gaske ne lamari ne na addini, da gaske na Sayyidina Ali ne, me yasa aka aje na Sayyidina Ali aka doko na wanda ba na Sayyidina Ali ba? Kuma wace irin sakamako Sayyidina Ali ya ajiye a jikin nashi? Kamar idan ka karanta zaka samu. Sai idan da mu doki mu je mu yi comparison cikin waɗanda wayansu da ba su kawo da kuma irin ladaddaki da suka nasaba da wannan. Ka fahimce ni? Shi sa malam ya fidda muna asalin yanda an kai aka same shi daban-daban, tunda ya ce mana Sayyidina Ali, in Sayyidina Ali aka yarda cewa wannan salatin nashi ne, me yasa ba karanta irin sigan da malam ya karanto? Shi aka jump aka koma wani. Kuma wani me yasa ba kawo ladan na Sayyidina Ali ba? Sa'idin nan mutuna har gobe shi wannan Salamatul Kindi har gobe lam yudrik Aliyan, bai taba zamani da Sayyidina Ali ba. Shi yasa yana daga cikin silsilatul da'if wanda Sheikh Albani ya kawo, ya nuna cewa wannan hadisin bai inganta ba. Ba wannan takhrijin wannan hadisin gaba ɗaya, Waɗanda suke da nasaba da su wanda malam ya abace su a fika, duka waɗannan ba su inganta ba a musulunci cewa waɗannan sun zama mashhurai ne, ba a san su ba. Aka ce a'a, la na'rafu, ba san shi ba ma san shi Salamatul Kindi ba san shi ba. Laisa, yani bari in koma kan hadisin kar ya zama kamar ina magana ne da kaina. Ban ci ya sunan shi ba ko ban ci abin gana ba. Salamatul Kindi haza aka ce laisa bi ma'rufin, laisa bi ma'rufin walam yudrik aliyan. Salamatul Kindi ba a san shi ba a cikin wani tarihi na lamarin batun hadisi. Kai lokacin zamanin sahabbai ba Salamatul Kindi, amma kuma daga baya kuma na farko tunda ba a san shi ba, na biyu kuma walam yudrik aliyan, mutumin da bai yi zamani da babanka ba ba zai kawo labarin babanka ba. Shi yasa malam muna so mu ji a ina wannan Salamatul Kindi yayi zamani da Sayyidina Ali. Wannan kuma hadisin da ka kawo muna bata inganta ba.
Na'am, Sheikh.
Na'am.
Muhammad Sisi, yanzu aka ka magana da 3 minutes da zaka answer question insha Allah.
Na'am. Na'am, question shi na riga na ansa a cikin karatu na ce Ibn Hibban ya kawo ainihin Salamatul Kindi a cikin Athiqat, wayanda suke amintattu ne, ana karɓan zance daga gare su. Kuma yake cewa da ake cewa kamar yadda Malam Musa ya ce wai bai hadu da Sayyidina Ali ba. Ibn Hibban ya ce a shi Salamatul Kindi shaykhun yarwi, shi wannan Salamatul Kindi shaykhun yarwi an Aliyin radiyallahu anhu, ya ce shehu ne wanda yana ruwaito hadisi, ya ruwaito hadisi daga Sayyidina Ali, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Akan haka Ibn Hibban shi ya inganta. Kai ka ce Albani ne ya ce, kai ka ci to.
Wannan wurin da ban son kai nisa da kace Ibn Hibban ya rawaito Salamatul Kindi ya rawaito hadisi a wurin Sayyidina Ali. Hadisai nawa ya karɓo a wurin Sayyidina Ali? Banda wannan akwai wani hadisi?
2 minutes an kara maka isa.
Wannan ya fita kan maudu'i.
A'a.
Ya fita kan topic. Yana tambaya na wai hadisai nawa shi wannan ya karbo. Muna magana hadisin Salatul Fati, wai hadisai nawa shi wannan ya karbo? Abinda na gaya maka Shi ne nake cewa magana adadin hadisan da ya karbo ba topic mu ba ne.
Sayyidina Ali.
Muna topic magana kan hadisin Salatul Fati ga. Shine nace ka duba littafin Ibn Hibban Athiqat juz'i na 4 page 343, me ya ce Ibn Hibban fa ba a gama shi da Albanin kan nan. Ibn Hibban ba a gama shi da Albani. Ibn Hibban me yake cewa cikin Athiqat juz'i na 4 page 343, me ya ce? Salamatul Kindi shaykhun yarwi an Ali bin Abi Talib. Salamatul Kindi shehu ne wanda ya ruwaito hadisai daga Sayyidina Ali. Shi Ibn Hibban ya ce ya ruwaito, kai kuma ka ce bai ruwaito ba. Wannan shine dalili.
Zamani da Sayyidina Ali.
To yanzu shi Albani da ya ce wannan ba gaskiya ba ne, Salamatul Kindi ba san shi ba. Da Albani, shi Albani ya yi zamani da kaga wan ba shi ne topic ba.
Amma kai ka ji wannan. Ya Sa Sheikh, continue.
Ya kai ya
Na'am.
Time bai kai ba.
To, shi yasa a taƙaice tambayan da yayi kenan guda cewa kan batun Salamatul Kindi, ni da na gwada asalin Salatul Fati kuma ba littafi ne ba. Ibnu Kasir ma da yayi bayani ciki she ya ce haza mashhurun min kalami Ali. Wannan zance mashhur, an ce a wani zance ne da yayi popular, kowa ya san daga zance ne na Sayyidina Ali cikin tafsirin Ibn Kasir, haka na karanta. Shi yasa wannan a taƙaice ya tabbata shi Salamatul Kindi ya ruwaici wannan hadisi, kuma Ibn Hibban ya ce Nuhu bin Qais ma ya ruwaici wurin Salamatul Kindi. Nuhu bin Qais kuma thiqa, shi kuma amintacce ne, ana karɓan zancensa. Shi yasa na ba da wanga littafi kuma na shi Ibn Hibban, sunan littafin na Athiqat, ya kawo juz'i na 4 page 343, ya ce Salamatul Kindi shaykhun yarwi an Ali ibn Abi Talib, shehu ne wanda ya ruwaito daga Ali ibn Abi Talib. Shi yasa in Ibn Hibban yayi magana, wane Albani? Shi yasa Ibn Hibban ya tabbatar ƙwarai da gaske. Kuma malum ga da na kawo littattafansu duka sun tabbatar Wannan ya tabbata daga Sayyidina Ali ne. Wannan shine jawabi.
Na'am, a to mun gode wa malamai mu. Kamar yadda na faɗi, dukansu babannina ne, yasa ya kamace sai yadda zai magana. A Sheikh Muhammad Iklim Sa'id shi Sisi shi kawo na nashi submission. Yanzu za mu kuma Sheikh Muhammad Musa computer shi ma ya kawo nashi submission.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bari mu duba time nan sannan za mu ga time nan.
Akwai wani interruption
Yunus, There is interruption in here.
maganan ku.
No, I mean
In tafi.
Mu kasa. Na'am, yanzu haka ga time mu muna da 10 11, kana da 30 minutes. Okay, insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bayan Allah, muna gode da Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu wanga lokaci a wannan gida mai albarka, ba don komai ba domin gabatar da muhawara na addinin musulunci, saboda Allah subhanahu wata'ala inda ya mana jan kunni ya ce mana liyahlika man halaka an bayyina wa yahya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Na'am.
وإن الله لسميع عليم.
Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Wanda zai halaka ya halaka akan an fada masa gaskiya, ya ji yake yin aiki da shi, maganin shi ne. Wanda kuma zai rayu ya rayu ya tabbata akan gaskiya, an gaya masa kuma ya ji aiki da shi. Shi sa wannan zaman da za a yi ko da muka fara shine ba muna duba a'a wane ne wani, wane ne wani ba, a'a, abinda za mu yi magana akai shine hujja, wane ne yake da hujja ingantacciya a addinin musulunci. Malam cikin karatunsa ya koma da mu cikin Suratul Ahzab aya 56, wanda Allah subhanahu wataala alarama Allah ya ce mana inna Allah wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wataala ya umarni da al'umma na duniya musulmai cewa da shi da mala'ikunsa suna ma manzon Allah salati, ya ku wanda kuka yi imani kuma ku yi ma manzon Allah salati. Da wannan ayar ta sauka na Suratul Ahzab, na ji malam ya kawo, sai ya kawo da su labari firarraki a ƙarƙashin wannan ayar. To duk lokaci idan mutum ya kawo abin da yake akwai shubha ya kamata a warware shi. Sai ya je da mu tafsiri na Ibn Kathir. Tafsirin Ibn Kathir, malam bai san la'alla bai taba yani ya taba ya gane wane ne Ibn Kathir ba. Inda ma da yake yana bukatan wani hujja na ya je ya doko hadisi wanda yake da nasaba da Salatul Fati, sai je bibi wannan tafsirin na Ibn Kathir. Ibn Kathir yana daga cikin mufassirin wanda suna fassara Alkur'ani, kowace irin hadisi ingantacciya ce ba ingantacciya ba ce, shara ne duk ya kwaso ya zuba. Kowace irin hadisi bai tantance maka ya ce wannan sahihi ne wannan da'ifi ne, shi ba ruwan shi da wannan, zai zubo maka wannan hadisan nan ne. Kai da kake almajirin ilimi ko malami, ka je ka binciki ingancin wa'annan hadisan, ya so ka kafa hujjojinka da shi. Shi abin da zai maka ya fassara maka Alkur'ani, ya doko maka duk wani hadisin da ke da nasaba da wannan ayar. Shi yasa idan malam da zai koma yayi ma kansa adalci, zai ga kamar wannan ayar nan ya zo da hadisai daban-daban daban-daban daban wanda yake an lakanto wayannan hadisan nan a bakin yani gagarumai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai daga cikin wannan hadisin kar ma ce tafi nisa, akwai na Bashir, wanda kowane sahabi da wannan ayar ta sauka, in suka ga manzon Allah sai su ce ya Rasulullah, Allah subhanahu wataala ya umurce mu da mu maka sallama, mu maka salati, yani kad arafna as-salat, kad arafna as-salat alayk, salamu alayk, fa kayfa as-salat Hakika mun san yaya ake maka sallama, amma ya zamu maka wannan salati? Shi yasa idan maluma suka ce wannan sallaman da suke nufi shine wanda ake yi cikin tahiyya, idan aka tafi kana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, yani kana yin wannan daga wurin tahiyya. Suka ce wannan sallaman shine sahabbai suke nufi kamar mun sani. To amma yaya zamu maka salati? Ya zamu maka salati? Shi yasa malam bai ga dukkan hadisan da suka zo na salatul Ibrahimiyya a jere a wannan wurin ba, sai ya je doko na Salamatul Kindin da bai da asali. Saboda maganar Salamatul Kindi ya zo da wata siga wanda yake tana daidai kamar sigar Salatul Fati, kuma kalmomi guda biyu kawai take cikin wannan salati na Salamatul Kindi, wanda al-Fatihi lima awwal, yani wal khatim lima sabaq, shi nashi ma akwai ikhtilaf, ya juya su guda biyu, bai kawo su kamar yadda ake karanta Salatul Fati yadda muka sani na Muhammad al-Bakari ba. Shi yasa yanzu nan wannan lokacin nan da sahabbai sai suka tambaya, suka ce bari in karanta hadisi guda daga cikin wannan ayar saboda ya zama mini matashiya, domin kagan kowane lokaci in kana yin wani abu in baka da wani hujja kwakwara, shi zama kaman akwai matsala a ciki. Lamarin addinin musulunci ba lamari ne wanda yake Allah subhanahu wataala ya zuba mana shi kara zubi ba. Yani daga sahabai hatta tamannaina annahu lam yus'al, har muka yi zaton manzon Allah, domin da muka tambaye shi fasakata, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru har zuwa wani lokaci, har wanda ya wannan tambayar ya masa kamar ma ba a tambaye manzon Allah ba, ko kuma da ma a ce ma bai yi wannan tambayan ba. Can budan bakin manzon Allah da zai ce, sai ce kulu Allahumma salli ala Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Yani wannan sigar suna nan daban-daban daban, amma shi ake nufi da salatul Ibrahimiyya. In ka tafi ƙarƙashin wannan tafsirin na Ibn Kathir, las las las, shi ka je ka iske wannan lamari na Salamatul Kindi. Salamatul Kindi kuma cikin sahabban da suka tambaye manzon Allah, Sayyidina Ali yana cikin sahabban da suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kad arafna salamu alayka fa kaifa salat? Mun san yaya muke maka sallama, amma ya zamu maka salati? Lokacin nan kuma ya kamata mu sani wane ne Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya sa ma diyanshi suna Hussein. Hussein ba Sayyidina Ali ya sa wannan sunan ba, ya sa ma diyan shi suna wani, ina manta wannan sunan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Ali, wannan sunan da ka sa ma diyanka ba suna ba ne wanda ta dace, amma bari mu sa mishi har na'am. Ya sa mishi wannan sunan Sayyidina Ali. Shi manzon Allah ya ce a'a, na sake, a kira shi Hussein. Ya sake na biyu, Sayyidina Ali ya sake sa suna. Manzon Allah ya zo ya tambaye shi wani suna ka sa, ya ce kaza, ya ce a'a, na sake, an sa mishi Hassan. To idan Sayyidina Ali ya sa ma dan shi suna, sai manzon Allah ya canza sunan, kana ganin Sayyidina Ali zai kirkiro wani salati na manzon Allah, sai manzon Allah ya koyar da naci, sai Sayyidina Ali ya kiya yana koyar da mutane kamar ga yadda za ku yi manzon Allah salati, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai yadda za su masa salati. Wannan da an sa is big no kuma is big lie. Wannan lamari na Salamatul Kindi bai samu shiga wurin ba. Kuma har gobe ina gaya ma ciki wannan lamari na addini, ka sani duk idan ka je ka duba ko tafsiri ba na Ibn Kathir ba, ko nawa ka je ka duba, duk wani hadisin da zaka gani a wurin nan baka da tabbacin ingancin wa'annan hadisai, sai in kai da kanka ka je ka bincika ka gano cewa wa'annan hadisan ne ingantattu ne ko ba ingantattu ba ne. Domin idan ka base kamar yadda ka ɗauko littafi kana karantawa kana nuna cewa a'a, ai ka karanta ne cikin tafsir na Ibn Kathir ƙarƙashin suratul Ahzab aya 56.
Na'am.
Ya kuri kun bashi, an bashi lokacin shi ya submit nashi magana ne ko dai rebuttal ne? Domin maganar shi duka yana ce mini ba gaskiya bane, kuma in ka je ka duba ka kamar kuma ba kai wurin ba tukuna, wurin ya zo, mu duka mun yi ma juna. To yanzu na ga da ya kamata ya deliver nashi ne kawai ya tafi ya submit.
Na'am, Sheikh, any submission?
Afwan, a maganar da nake ina cikin submission na ne.
Eh, amma kamar
Ba interrupting shi ban kira.
Kana cewa har ka ce ban duba ba, ban
Ba like
Okay.
Go on your submission.
Na'am. Maganar duka shine idan mutum baka bincika ka gane wace irin hadisi yake da inganci cikin lamarin addini ba, sai ka durmiyar da hankulan mutane, sai ka durmiyar da hankulan mutane. Da wannan lamari ya faru, musulmai hankalin kowa ya kwanta, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu wace salati za su masa. Kaga ana cikin wannan tafiya.
Tun zamanin da wannan ayar ta sauka har da muka zo muka samu karni na 1150, 1150 years later tukunna aka samu bulluwan ko wata annoban da aka samu wata salati da take da suna na Fati. Shine lokacin da ake cikin tafiyar da wannan salatayya na salatul Ibrahimiyya, musulmai ba su da matsala wurin maganar salati. She after 1150 years, lokacin bayyana sai Tijani. To inda lamari take, ni yanzu haka ina tafiya da matsala na guda ne. Mace ce take da ciki, mace ce take da ciki, wannan yayi kaman cikin shege ta yi daga waje. Sai ta zo gida, sai aka ce mata kina da cikin shege, kin zo da ciki, wane ne baban yaronki ko kuma wanda ke ɗauke da cikin da kike ɗauke da shi, wane ne mahaifin ko wane ne ya sanya miki wannan ciki? Yanzu shi ta yi magana kaman mazaje guda uku ne, amma ba za a gane su ba sai idan na haifi na kare. In na haihu za a iya da Allah cikin DNA za a gane wane ne baban Diyana. Irin wannan tafiyar muke yi. Shi sa yanzu mace ta haihu, za mu yi DNA mu gane wannan yaron da aka haife shi wane ne uban shi. Yanzu manzon Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya. She muka samu wanda ake ce masa Muhammadu Bakari. Muhammadu Bakari mutumin mazaunin Masar ya kawo wata shubha a cikin Jawahirul Ma'ani nan da kaman kowa ya sani, shi ma mu ma muke riƙe da shi na Darul Fikr, wanda yake yana tare da Rimahu a ciki. Yana tare da Rimahu. Za mu buɗe safa na 58.
Juzi.
Juzi'i.
Juzi biyu ne.
Tayyib.
Juzi na farko ko na biyu?
Duba daga naka safa 58. Daga wannan wurin da ka buɗe ka karanta wani daga ciki.
Ok, juzi na farko.
Na'am. Idan muka koma cikin maganar da Sheikh Tijani ya zo ya yi, kamin mu warware maganar Sheikh Tijani da kanshi. Sheikh Tijani da kanshi ya gaskata cewa wannan salatul fatih, in ji abin da Sheikh Tijani ya faɗi, and I quote, zan karanta. Kala Sheikh radiyallahu anhu wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam annaha lam takun min ta'lif al-Bakari. In ji Sheikh Tijani yana cewa annaha lam takun min ta'lif al-Bakari, sai ce ai salatul fatih lima ughliq. Salatul fatih lima ughliq da muke kallo ko da muke saurara ko muke ji ake karantawa, lam takun min ta'lif al-Bakari, ba Bakari ya wallafo ba, ba ya wallafa ba ne. Mu koma mu ji sanadiyan da yasa Sheikh Tijani ya ce kamar ba ya wallafa ba ne. Abin da ya ce walakinahu, amma abin da zai yi magana a ciki shine walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fiha thawab jami'i salawati.
Sawabu.
Sawa.
Ya hankuri, littafin mu ne. Shi yasa tunda zaka quote.
Da ka rage hannu.
Okay.
Kagan abin da nake so yi magana cewa daga nan.
Sorry for that.
Tun da kana riƙe da littafi, ni na karanta, ka ce littafin ku ne. Ma'anan kalman da nake karantawa, idan kana maganar luga ne, wanda ya rubuta wannan littafin ya rubuta da kyakkyawan luga, manya-manyan luga, amma ya yi karya. Yasa ba luga ke cewa ke sa a ce mutum ya yi gaskiya ba. Yasa kana cin tsaya nuna.
Na'am, ya.
Ya haƙuri, abin da ya sa ai kaga Jawahirul Ma'ani littafin malaminmu ne mu 'yan Tijaniya, kuma da ya doki littafin zai karanta ya ce "and I quote", which means in ya quote bai karanta shi yanda yake ba, ya gwada yanda ya karanta haka malami ya zana. Ban sani ba ko an fahimci. Kenan yana da right in correct shi akan yanda mu malaminmu ya zana. To shi yasa nake nuna mishi kaman aha.
Littafin ai duka guda ne.
Eh.
Ko dai wanda ba
Abin da na gani ne da in yana da wani utterance daga sai ya ba tun but that's the law.
daga To insha Allah Sheikh Muhammad, kamar yadda wannan partin da
Na'am, kaka damu, kaka damu, ban manta ba. Sai yana ci gaba yana cewa wa qala talabuhu muddatan thumma ajaba da'watahu Fa'atahu al-malak bi hadhihi salati maktubatan fi sahifatan min nur. Muji a shari'ar musulunci, inji Sheikh Ahmad Tijani, ya ce wai wannan salatul fati da muke gani ba an wallafo ba ne. In aka ce wallafa abu shine ba Muhammadu Bakari ya zauna ya kirkiro ba ne, bai kirkira da kanshi ba. Ya je ya zauna yana roƙon Allah muddatan tawila, wani lokaci mai nisa wanda ya ɗauki. Da suka yi magana, wani su daga cikin maluma sun ce kamar daga cikin ɗakin Ka'aba ne ya je zauna yana roƙon Allah, Allah ya bashi salatin da ya fi kowane salati wanda zai ta yi ma manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi. Sai ya ce fa ajaba Allah, fa ajaba da'watahu, sai Allah ya karɓa wannan addu'arsa. Fa atahu malak, sai mala'ika ya zo da wannan salati a rubuce a cikin takarda mai haske da salatul fati a rubuce. Dukka a cikin shari'a na addinin musulunci, duk wanda ya yi da'awan annabci arni ne, domin kashe shi ake yi. Duk wai wanda ya yi da'awa shi annabi ne, kashin shi ake yi. Shi yasa idan ka ce fa ajaba da'watahu, Allah ya karɓa addu'an Muhammadu Bakari, fa atahu al-malik, sai mala'ika ya zo ma Muhammadu Bakari da wanga salati a rubuce a cikin takarda ya bashi. Ya matsayin Muhammadu Bakari? Duk wanda a cikin shari'ar musulunci, duk wanda mala'ika zai zo masa, mala'ika Jibril ne. In dai wanda ke kawo wahayi, wahayi ne, ba wani mala'ika ba ne. Mala'ika na biyun da ke zuwa da mutum shine malakul maut. Amma wanda zai kawo wahayi, wanda zai zama umarni daga Allah, wanda za yi amfani da shi a musulunci, to mala'ika Jibril ne. Shi yasa ba wani mala'ika ya zo da Muhammadu Bakari ba, tunda an ambaci wanga a cikin kalma fa ajaba da'watahu fa atahu malak, sai Allah ya karɓa wannan addu'an, sai mala'ika ya zo. Da mala'ikan zai zo, bai zo hannu goma ba, sai ya zo da wannan salati a rubuce a cikin takarda sai bashi. Shi yasa nan salatul fati mala'ika ya kawo. Mala'ika, tunda mala'ika ya kawo, ina zancen wanda aka ce na Sayyidina Ali ne? Domin wanda mala'ika ya kawo ga ya fi inganci, ya fi tasiri akan na Sayyidina Ali. Kuma manzo Allah ya bar muna sunnoni game da na Sayyidina Ali. Amma wannan tunda mala'ika ya zo, ya zo ma annabi, in kuma akwai annabi zamanin, ba maganar sahabi ake yi ba. Da fatan kowa na fahimta na. In akwai annabi a wannan zamani, domin zamanin da Muhammadu Bakari ya karɓa wannan abu, ya zamo annabi tunda mala'ika ne ya zo masa da sako. Shi yasa wannan lokaci ba za a nasaba wanga salati har gobe a ce na Sayyidina Ali ba ne, domin ya fi ƙarfi na Sayyidina Ali. Domin ba yadda za a yi mala'ika ya rubuto abu ya kawo ma Sayyidina Ali, wanda muka ji an karanta an ce Sayyidina Ali ya koyar ne. To yanzu wannan mala'ika ya kawo, kuma wanda mala'ika ya kawo ga yanzu shi ake yi, ba na Sayyidina Ali ake yi ba. Na biyu, bayan Sheikh Tijani da kansa ya nuna mana kamar wanga salati da muke kallo ba Muhammadu Bakari ya wallafa ba ne, daga Allah ya zo. Shi da kanshi ya kuma nuna cewa cikin tafiya ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya bashi wannan kuma salati. Bari sha ruwa.
Bismillah.
Jini na O positive. Dan kuri. Cikin tamuna ne ko? Dan. Sai a bari in ci gaba da magana. Yanzu mun fahimci abin da Muhammadu Bakari ya kawo, kuma ya nuna cewa shi mala'ika ta bashi, kuma yin Tijjaniya sun karɓa wannan, sun aje na Sayyidina Ali. Na biyu, mu kuma kan Sheikh Ahmad Tijjani, shi kuma wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan salati na Fatih. Sheikh Ahmad Tijjani, ina da minti nawa ya rage?
A yanzu haka ga kai 18 minutes.
Iko Allah.
Okay, 19 minutes.
Okay, shi sa bari na summarize wani wuri saboda muna da ribata, shi sa ba damuwa. Shi sa in tafi ko tayyib. To bayan Allah zan koma da ku kan lamari na Sheikh Ahmad Tijani, wanda Sheikh Ahmad Tijani shi ma yayi magana inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadu da shi da bashi salatul fatih lima ughliq.
Thumma amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatil fatih lima ughliq. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani umarni na in koma in je in doki salatul fatih lima ughliq ina karantawa. To maganar da nake so in yi nan kamin in kare saboda cikin mintuna na. Yanzu nan Sheikh Ahmad Tijani ya nuna kamar manzon Allah ya bashi umarni ya koma ya je doki salatul fatih. Yanzu ina matsayin manzon Allah? Ina son ni da al'umman da ke saurara su gwada mana matsayin manzon Allah guda. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar da wannan aya, da sahabbai suka tambaye shi, ya kai manzon Allah, yaya za mu maka salati? Sai ya gwada musu salatul Ibrahimiyya. Sai ya bar kuma Makka ko Madina, sai ya zo ya bullo Morocco, sai ya haɗu da Sheikh Ahmad Tijani, sai ya ce ma Ahmad Tijani, koma ka je ka ɗauki salatul fatihi lima ughliq. Nan kana son ka gwada manzon Allah ya zalunci ko bai da sahabbai shi ba ko ya musu? Subhanallah. Na wannan magana nake fassarawa domin idan ka siffata manzon Allah da irin wannan ya zama kamar rashin amana kana sifan manzon Allah da shi. Domin Sheikh Ahmad Tijani ya ce, kaga shi Muhammad Bakari ya nuna mala'ika ya zo masa da shi. Sheikh Ahmad Tijani kuma ya ce ya gaskata maganar Muhammad Bakari cewa a'a, Muhammad Bakari ba shi da kanshi ya rubuta ba, mala'ika ya zo, lam takun min ta'lif al-Bakari. Shi kuma gashi nan manzon Allah ya zo ya haɗu da shi ya bashi, ya ce thumma amarani bir ruju'i ila salatil fati lima uqul. Me yasa manzon Allah bai bashi umarni bir ruju'i ila salatul Ibrahimiyya ba, sai ce mishi ila salatul fati lima uqul? Shi yasa manzon Allah ya gane kaman salatul fati lima uqul kan yafi ƙarfin Ibrahimiyya, sai kuma ya gwada sahabbai Ibrahimiyya, shi zai gwada masa Sheikh Ahmad Tijani salatul fati. Shi yasa yanzu muna da babanni guda uku a cikin mace da ta haifu ba a san babansu ba, shi an gwada mana baban guda yanzu. Na biyu, da ya ce thumma amarani bir ruju'i ila salatul fati lima ughliq, sai ya ce falamma amarani bir ruju'i ilaiha, lokacin da Sheikh Ahmad, lokacin da manzon Allah ya umurni ni Sheikh Tijani da in koma in je in doki wannan salati, ya ce sa'altuhu, sai na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an fadliha. To da kace in koma in je in doki, meye fadalanta idan na je na koma na doki wannan? Zai kwashin ya kwashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Sheikh Ahmad Tijani ya ce akhbarani awwalan, manzon Allah ya bani labari na farko, ya ce bi anna al-marrata al-wahidata minha, idan ka karanta wannan salati na fati wanda nace ka koma ka je ka doki, sai ya ce in ka karanta guda, ya ce ta'dilu min al-qur'ani sittata marrat, sitta marrat, sitta marrat. Yace idan ka karanta ƙwaya guda tana kwatankwacin karanta alqur'ani guda shida, so shida, sitta marrat. Kaga malam ya daga hannu da zai magana. Sa'idin nan na biyu, thumma akhbarani thaniyan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ya bani labari na biyu, ya ce annal marrata alwahidata ta'dilu min kulli tasbihin wa fil kawn. Idan ka karanta su guda tana daidai da kowace irin tasbihi da aka yi cikin ban kasa, kowace irin tasbihi aka yi a ban kasa, waƙa fil kawn, wa min kulli zikrin, da dukkan wani zikiri, da dukkan zikirin da an yi so gudan nan tana daidai da ita. Sa'idin nan wa min kulli du'a'in, da dukkan wani kuma addu'a da aka yi a ban kasa, kabirin aw sagirin, wanda ke addu'an babba ce ko karama ce, sai ce wa min alqur'ani sittata alafin marra, da kuma daidai da alqur'ani so 6,000, 6000 in ka karanta salatul fati guda. To yanzu me yasa Sayyidina Ali nashin nan ba mu kima irin kiman da aka ba wannan ba? Domin sigan karanta na Sayyidina Ali nan in ka ce za ka yi, wallahi su da kansu masu karanta wannan sun san kamar ba za su sha ba, saboda yana tsawo sosai, ba kai ka zauna ka yi da'ira da karanta shi. Abin da nake magana a kansa na taba yi
Na'am, ya daga.
ya barin kare, ai yana da sauran minutes, yana daga cikin 10 minutes.
Eh, kana sauran Kun kara.
Malam.
Ok, bismillah, bari ya shiga.
Ah,
Abin da zan magana kai ne kan kaga yana cewa irin na Sayyidina Ali nan muka ce za mu karanta yana da yawa mun gaji. Kuma farko da na sabi tunawa ya ce bai tabbata ba ma ga Sayyidina Ali. Shi yanzu kuma gashi yana cewa na Sayyidina Ali nan yana da yawa.
To wanne kenan za mu ɗauka?
Bari in baka jawabi kai tsaye. Na ce wanda kuke cewa na Sayyidina Ali nan ba na tabbatar da shi ba ne. Ni har gobe har ana da kasa ban taba yarda, domin ba taba nasaba ma Sayyidina Ali karya, domin Sayyidina Ali ba zai yarda ya riƙe wani abin da mutane rayuwarsu zai tagayyara a kai kuma bayan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi dan uwansa ne manzon Allah, kuma yana aura daga cikin soso daga cikin ƴaƴan da manzon Allah ya haifa, ya yarda a doke shi shi a maye gurbin manzon Allah ba. Shi yasa wanda nake cewa kaman wanda kuka ce na Sayyidina Ali nan, wace irin lada aka ce na Sayyidina Ali idan ka karanta? Domin in kun ce na Sayyidina Ali ne, sigar da ka kawo ba shi sigar kuke karantawa ba. Yanzu ga Muhammad al-Bakari, mala'ika ya zo masa, ga Sheikh Ahmad Tijani, manzo Allah ya haɗu da shi ya bashi. Yanzu mutane ukun ga ina son shi idan zai bani amsa, dan Allah ina tambayansa, na cikin sunkun nawa ake karantawa? Domin ba kusa a ce mini wanda ake karanta wannan na Sayyidina Ali ba ne, domin na sani Allahumma da'iyar mas'uwati da wane ne na Sayyidina Ali wanda aka karanto kenan, wanda mu duka muna daga shi. Amma wanda yanzu ake karantawa, wanda ya zama mashhur ya shahara, kowa da yaro da babba da mata wanda suke cikin wannan tarika na Tijaniya, kowa yayi amanna ita ce salatul fati. Ba sa'idin nan in ka koma wurin Ahmad Tijani, Sheikh Ahmad Tijani, shi kuma akan wannan ya durkufa ya fara gaskata Sheikh, ya sunan shi Ahmad Muhammad al-Bakari. Sa'idin nan kuma zai nuna manzon Allah ya bashi, inda lamarin zai baka tsoro, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haɗu da shi, amma a nashi magana ya bashi wanga salati, ido da ido ya bashi. A cikin lamari na addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ganin shi a cikin mafarki, amma ba a ganin manzon Allah ya zata. Kuma idan ka ga manzon Allah bai baka abin da zai zama shari'a, wanda zai zama kamar umarni ne mutane su riƙe, kuma ba zai baka wani abu specific a wani su mutane daidaiku su su je suna yi, sauran nan ba su a ciki ba. Saboda mai addinin musulunci dama tana cikin tafiya ne gurbatacciya, sai Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zo ya sarkake musulmai, a gane su wane ne musulmai, wa za su yi amana da manzon Allah, wane za su kishi. Shi yasa idan har an ce manzon Allah ya yi irin wannan abu, to an nasaba da manzon Allah abin da bai kamata a nasaba da shi ba. Saboda me? An masa kage cewa ya koyar da sahabbai wani abu daga Madina, ya bar sahabbai kuma ya sake komowa Maroko ya zo koyar da wani abu daban. Shi yasa matsayin manzon Allah a wurin mu muna ganin wallahi alazim, wallahi alarama je da ni cikin suratul Bakara, fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim.
وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله.
Saboda me?
ثم يقولون هذا من عند الله وما ليشتروا به ثمنا قليلا.
Liyashtaru
فويل لهم مما كسبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Allah subhanahu wataala inda yake jan kunni na mutane yana cewa boni ya tabbata ga wayansu mutane wanda sun ka rubuta littafi da hannayensu fa, shine ire-ire irin wannan littafin fa da hannayensu suka rubuta fa. Thumma yaquluna hadha min indillah, bayan sun kare kuma sai su ce ai wannan abin da mun rubuta daga Allah ya fito, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su samu wani abin roman duniya, domin abin da ake yi nan saboda roman duniya ne. Sai Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, boni ya tabbata ga abin da sun rubuta da hannayensu, wa wailul lahum mimma yaksubun. Shi yasa idan da maganar da za mu yi, Muhammadu Bakari inda ya yarda cewa wanga abin da na kawo ba mala'ika ya kawo min ba, ni na yi tunani na naje na rubuta, ba wanda zai ce mai komi, sai mu duba ingancin abin da ya rubuta da kuma maka da kuma a position da aka je aka ajiye abin. Ba ya ka ba. Inda Sheikh Ahmad Tijani da ya rubuta wannan Salatul Fati, ko ya sa Aliyu Harazim ya rubuta a cikin littafi Jawahirul Ma'ani, sai ya ce muna kamar wannan abin nan shine da kansa ya kirkiro ya rubuta, kamar yadda aka ce inna aliyan kana yu'allimu an-nas hadha du'a, aka ce Sayyidina Ali ya kasance yana yani ilmantar da mutane, yana koyar da mutane wanga addu'a. Kaga an nasaba shi direct, aka ce Sayyidina Ali, kuma alhalin wanda ya je kawo daga Sayyidina Ali karya ya masa, bai taba zamani da Sayyidina Ali ba. To idan ka rubuta abu da kanka sai kai da kamar ni na rubuta, sai a ajiye ka kan mahauni a duba kai wane ne a cikin addinin musulunci, tukunna abin nan yana da inganci a gani. To amma baka rubuta abu ko kuma baka kirkiro abu ka zo ka ce annabi ne ya baka, to lokacin nan ka yi ma annabi mummunan fahimta.
Saboda me? Annabin ya koyar da wani abu a cikin zamani, sa'idin nan kai ka zo bayan shekara 1150 ka zo ka ce kuma ga abin da ya koyar da kai, kuma baya da kuma lada irin wanda manzon Allah bai koyar ba. Na ci time na ne.
A bai kai ba. Time bai kai ba.
Sauran nawa?
Sauran 3 minutes.
Aiwa. Shi yasa bayan Allah a nan cikin wanga submission akwai maganganu da yawa. Domin mun zo kan wani question, domin in nace sauran 3 minutes nan zan doko maganan da shi wanda ya rubuta wannan abu, wanga littafi, Sheikh Aliyu Harazimi ya tambaye question da ya tambaye Sheikh Ahmad Tijani a lokacin da Sheikh Ahmad Tijani bari ya rubuta wanga abu. Ya tambaye shi wani question, wannan minutes nan gabi barin, amma na doko another 20 minutes za mu comparison mu duba. Kaga irin wanga lamari, idan musulmi kana saurara na, shine muna maganan ababa ne guda uku. Matsayin manzon Allah da yake tsaye a tsakiya. Na biyu kuma ga matsayin Sayyidina Ali da aka kawo mishi a masa karya. Na uku kuma ga shi nan, ya sunan shi, ga Ahmad Bakari. Na hudu kuma ga Sheikh Ahmad Tijani. Idan muka cire manzon Allah a tsakanin su, don mun san manzon Allah wama yantiqu anil hawa, shi ba zai fada abu wanda yake son ra'ayin shi ba. Shi yasa lokacin da wannan sura ta sauka, ya nemi umarni daga Allah, sai Allah ya nuna masa kaman Allah ya masa wahayi salatul Ibrahimiyya, sai manzon Allah ya koyar da sahabbai. Saboda shi suka ce fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muka tambaye shi wace irin salati za mu maka, sai ya shiru. Har lokacin da maluma suka ce wannan shirun mutane za su yi alwala su yi sallah mai raka'a hudu, manzon Allah bai ba da jawabi ba. Can zai buɗe baki sai ce kudu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Shi yasa idan ana son a tabbatar da inganci ko gaskiyar magana, shine wanda an ka saukar ma wannan ayar ko wannan suran gaba ɗaya, suratul Ahzab, kuma aka ce a masa salati, tunda ya koyar nashi salatin, sai a ji a bibi sigogin da aka koyar da wannan a yi. Amma idan wani zai kawo nashi, shi na mai shin ne ya zamo yana da falala linkin ba linkin. Kai, wani malami ma ce trillion, ladan salatul fati trillion ne. Na san za mu kai wurin nan, wurin nan ne muka kai akwai bulala, dole shi mun bar wani su mutane su musulunta yau. Tabbas shi sa a nan zan dasa aya in akwai magana.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yanzu yadda aka kai ne yanzu Malam Muhammad Ikrim.
Na'am.
Kana da 10 minutes, kai ma question da za ka tambaye shi. Shi ma ya ɗauki 3 minutes ya ansa. Allah bari ya use 10 minutes shi na duka a dot question.
Eh, na ba da.
Kana da 3 minutes, kai ma ka ansa. To insha Allah shi.
Okay. To, da farko dai shi ce Malam Musa san da sauka.
Ya zan.
A cikin bayanai da kai, ka karanto Suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi har ƙarshe. Kuma da hadisi da aka samu Bashir bin Sa'ad ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya za mu yi maka salati? Shi Annabi ya koyar da salati Ibrahimiyya. Akan haka kace tunda salati Ibrahimiyya Annabi ya karantar da sahabbai, wanga ke nuna cewa a ce wani salati wa an dangana ga Sayyidina Ali, wannan ya zamo kamar aima Annabi kariya, kuma wannan bai dace ba. Tambaya na akai shine, according to maganan ga da kai, ai mun ji salati Ibrahimiyya Annabi ya karantar da sahabbai. Kenan kana nufi baya ga salati Ibrahimiyya a musulunci, mutum bai da dama ya yi ma Annabi wani salati daban da ba salati Ibrahimiyya ba ko? Tambaya na kenan. Na biyu, cikin maganan shi ya ce ga salati Ibrahimiyya da aka karanta da Annabi, daga baya kuma shi aka zo aka samu wani salati na Fati. Cikin maganar shi ya faɗi haka. Shi aka zo aka samu wani salati kuma na Fati. She kuma cikin magana kuma ya ce Salatul Fatih da muke karantawa a cikin Tijaniya na Muhammadu Bakari ne. Tambaya na shine, shin yanzu salatin Fatihin na Fatin ne ko na Muhammadu Bakari? Domin ya ce an zo an samu wani salati na Fati, she kuma ya ce Muhammadu Bakari kuma yana da salatul Fati. Tambaya na, wanne ne Na Fatin ne salatin ko dai na Muhammadu Bakari ne? Sa'an nan na biyu, tambaya na shine, ga wani zance wanda duk almajiri mai karatu, talibi na ilimi, da na faɗi wanga ya san maganan na wane ne. Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu, wama khalafa fatrukuhu. In kuka ji wani zance anni wanda aka ce ya fito daga gare ni, to zancen nan ku auna shi da ma'auni na shari'a. Me ma'auni na shari'a? Kitabu wa sunna. In kuka auna maganan, ba ka ku karɓi maganan direct, ku auna shi da Alkur'ani da hadisi. In kuka auna, fama wafaka, abin da ya dace, kuka ga ya dace da kitabu wa sunna, fa khuzuhu, ku riƙe, ku riƙe, magana na ne. Amma wa ma khalafa, duk zancen da aka ce muku ni na faɗi, kuka auna da ma'auni na shari'a, kitabu wa sunna, kuka ga ya saba, faturukuhu, ku bar shi. Wani ruwa ya ce fatrahu, ku zubar. Tambaya na zuwa ga Malam Musa, wanga zancen ga da na karanta, zancen wane ne a cikin maluma?
Ba ka ansa.
A bari mu ce lokacin shi ke.
Shi kenan, iya tambayan da zan yi kenan.
Ai, okay, to.
Okay.
Masha Allah.
Ah, an kashe mic na.
Eh, to.
Ah, ko ne ya fi ba kama. Farkon tambaya. Wai na yi maganan salatul fati, na kuma yi maganan akwai wuta na fati.
Na farko shine salati Ibrahimiya annabi ya karantar. Shi yasa aka bai yiwuwa a kawo wani salati kuma daban. Shi na ce kenan musulunci bai yiwuwa wani yayi salati daban da ba salati Ibrahimiya ba.
To, wannan magana da kake tambaya na a musulunci, yanzu menene ni zai kawo bayan wanda ya zamo manual? Ni kai ka je ka sayi TV product Samsung, sai suka baka remote, sai ka zo da shi gida, kuma the same product ne. Don Allah ka yadda ka ajiye wannan remote, ka je ka ɗauko remote na LG, ka zo kana kunnawa da shi? The answer is no. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine manual na addinin musulunci, shine annabi, kuma shine ƙarshe, babu wani annabi. Shi Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa, baya bin son zuciyar shi wurin koyar da abu ko wurin isar da manzanci. Abinda duka ya faɗi, wanda ni Allah na aiko shi ne da shi. Shi yasa inda lokacin da surar nan ta sauka, shi ba a tambaye manzon Allah ba, kowa na da hanya, kowa na da hanya. Amma tun da an tambaye shi, sai kuma ya ce ga wanda za ku yi. Ni a nawa fahimta, ni a nawa ilimi, ina ganin ka ba ta lokacin ka je ka kirkiro wani abu ma is out of content, bai da need, domin wanda zai koyar da kai nan shi ya koyar da kai, abin da kuma ya gaya maka nan ya fi maka inganci, domin baka san dalilin abin da ya koyar da kai wannan ba. Yana yiwa wanda zaka je ka kawo yanzu, ba gashi wani ya kawo ana ta jidali da shi ba, ire-iren shi kenan. Yana yiwa wannan nashi zama mai sauƙi, inda wani kuma daban zai bijiro da nashi salati, da yanzu duniyar ya fashe biyu tsakanin musulmai, domin yana yiwa lafizan da zai amfani da shi ba lafizza ba ne wacce ta dace ma da manzon Allah. Shi yasa ni na iya ce maka the answer is big no. In dai manzon Allah ya koyar, neman ka je ka yi wani abu kana yi duk bai dace ba. Ni na gaya maka wannan. Amma until in ilimi na zo kai na gani a cikin wani littafi wanda ya inganta, ka kirkiro ka ta yi, fa biha wa ni'ma. Magana na biyu, she ka zo ka ce wai salati na fati.
Ka ce an sa, kai ka ce an samu wata salati kuma na fati.
Na fati ita ce wannan ya zama kamar nickname ta ne. Ai salatin mata ne, ba na maza ba ne. Salati take da da Ibrahimiya ya zo ba, Ibrahimiya ya zo ba.
Ya haka ya zama salatin mata?
Ibrahim namiji ne, kuma yana ɗan sama da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
To.
Annabi Ibrahim kuma a cikin musulunci, a'a, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla.
واتخذوا من
A cikin suratul Bakara Allah ya ce muriki a makamin Ibrahim mu yi sallah, shine rak'atayn guda biyu idan ka tafi aikin haji, sai kai ma Annabi Ibrahim a wurin nan. Sayyidina Umar yana sai kusa da manzon Allah, Sai manzo Allah ya ba da labarin sayyidina Annabi Ibrahim. Sai Sayyidina Umar ya ce, a inda hakan ne ya Rasulullah, me ka gani ya kamata mu yi raka'atain domin sallama zuwa ga Annabi Ibrahim? Sai manzo Allah ya ce aka da yake wa ma yantiqu anil hawa, sai ce ni Allah bai ce in yi ba, amma idan Allah ya ce mu yi na yi. Suna barin wurin nan za su juya, shi mala'ika Jibril ya sauko. Sai ya sauko da aya cikin suratul Bakara ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Shi manzo Allah ya juya ya ga masa Sayyidina Umar ya ce Allah ya gaskata maganar ka, ya ce mu riki maqamin Ibrahim mu yi sallah guda biyu, mu yi raka'atain. Shi suka sai suka yi sallah. Kuma Annabi Ibrahim Allah ya gaya mana wa ma ja'ala alaikum fi din min haraj.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Millata wa?
ملة أبيكم إبراهيم.
Saboda me?
هو سماكم المسلمين وفي هذا.
Ishiru. Wa ma ja'ala alaikum fi din min haraj, sai ce millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl. Wannan addinin da muke cikin ga ban kawo muku shi a cikin kunci ba, na kawo ne ta hanyar babanku Annabi Ibrahim. Yana yi wa mu tambaya kamar da muna wani sai mu tambaya, ya Ubangiji, wane ne Annabi Ibrahim? Ya ce a babanku Annabi Ibrahim shine wanda ya sa muku suna musulmai tun gabanin ba a kira ku musulmai ba. Shi yasa idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a yi salatul Ibrahimiyya, a kai ma ka san ya cancanta a masa, saboda shi uba ne na tauhidi. Kuma Annabi Ibrahim, cikin soson Annabi Ibrahim, Annabi Ismail, manzo Allah ya fito ciki. Kaga wannan connection yana da nasaba da salatul Ibrahimiyya. Sai aka zo mana da na Fati, sunan mace ne, nan mazaje ne suke gugan juna. Sai na ce wannan salati ne na Fati, domin me ita yanzu Fati mace ne, ta ɗauko ciki ta rasa wanda ya mata. Muhammad Bakari na wurin, Sayyidina Ali an kawo shi, Allah ya kiyaye. Sayyidin nan kuma an nasa shi da kuma Sheikh Ahmad Tijjani. Yanzu mutane uku ga wa ya haifi wannan yaron? Kai ne doctor, yanzu zaka wani DNA.
Insha Allah zai yi kuwa sosai.
Yi DNA a gwada mana cikin mutane uku nan wane ne da biological father Wannan that girl.
Yanzu zan yi DNA.
Cikin lokacin shi kake ci.
Ah, question da ya turo nan ne.
Ah. Sheikh Musa, sun da sauka.
Ka san ni da shi duka kauyawa ne, kuma ni ban da jantin gaskiya.
Ya aka muka zama kauyawa?
A kai ba kauye ba.
Ba je wurin ba tukun. Sheikh Musa, sun da sauka.
Sanu ka dai.
Shi yasa na farko kace kai a fahimtanka, tunda Annabi ya koyar da Ibrahimiya, bai yiwuwa a yi kirkirowar salati a yi. Baka ce mana kai kuma a cikin musulunci kai ba kowa ba, ni da kai duka ba kowa ba ne. Baka ce mana malumma sun ce bai yiwuwa ba, ka ce kai a fahimtanka. Musulunci fahimtanka ba aiki da shi.
Haka ne.
To kuma muka tafi kuma mu doke shi kai a fahimtanka, ka ce bai yiwuwa a yi ma Annabi wani salati shi salati Ibrahimiya. Ce maka Malam Musa, akwai littafin Sheikh Ibn Taymiyyah, sunan littafin Ilmul Hadis.
A shi wurin.
A'a.
Ba topic Ibn Taymiyyah ba.
A'a. Ba maganar Ibn A batun salati na tambaye ka, bai yiwuwa a yi ma Annabi wani salati shi Ibrahimiya, kace eh, ko ba haka ba?
A'a. Na ce a wurina. Na ce amma
Kai ke da musulunci ba, kai ke da musulunci ba.
A gani na.
Shine nake magana kai.
Ai haka na faɗi ko. Na ce amma idan lamari ya kai bincike na ya nuna akwai inganci, sai mu duba kuma wace irin
Shine zan gwada. Aha.
Kisa kaka kotu kaka mis.
Ah, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ni ilimi na ya kai wurin inda kai ilimin ka bai kan nan ba, na gane kaman an iya yi ma Annabi wani salati.
Ni ma da kai Don na sani, amma da yake ba aiko mini da Ibn Taymiyyah ba, shi sa batun shi bai dame ni ba nan. Don na yayi addini ba da Ibn Taymiyyah ba. Amma ba kai Tijaniya ba da Salatul Fati ba. Ko ka iya? Ba ka iya ba. Mu je.
Ban san da Malam Musa ke so in shiga gaba. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi, Sheikhul Islam, yana da littafi sunan shi Ilmul Hadis. Ibn Taymiyyah da kowa ya san shi a cikin musulunci, a cikin sunna. Wane ne Ibn Taymiyyah?
Kai ma ka yarda da shi.
Kwarai da gaske. Kwarai, ina da hujjoji da yawa da littattafan Ibn Taymiyyah, don malami ne. Malami ne. Ibn Taymiyyah sunan littafin shi Ilmul Hadis. Shi da kanshi Ibn Taymiyyah ai ya fi kowa sanin Annabi ya karanta da Ibrahimiyya. Amma cikin littafin shi duba salatin da shi, salatin ga na Ibn Taymiyyah kenan zan karanta yayi ma Annabi, ba salati Ibrahimiyya ba ne. A cikin littafin shi Ilmul Hadis ga, in ka duba page 282 da shi ya cika, ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa tabi'ina. Wanga salati ne na Sheikh Ibn Taymiyyah. Kuma don Allah jama'a, wannan salati Ibrahimiya ne? Ba salati Ibrahimiya ba ne. To in dai kuwa bai yiwuwa a yi ma annabi wani salati she wanda salatin da annabi ya koyar, wanda kace shine salati Ibrahimiya, to me yasa Ibn Taymiya yayi wanga salati ga annabi kuma ba salati Ibrahimiya ba ne? In yana shiryar da wani abu, yana gwada mana kana da daman kai ma annabi wani salati ko da ba salati Ibrahimiya ba ne, ya samu shiga, kamar yadda muke salatul fati.
To alhamdulillahi, gagarumar muƙabala kenan da aka gabatarwa, wanda an ji yacce muƙabala ta ɗau zafi, wanda kuma insha Allahu wannan muƙabala ba ta ƙare ba, akwai ci gabanta. In Allah ya yarda za mu kawo muku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV, za mu ɗora muku ci gaban wannan muƙabala. An yi muƙabala, an daɗe ana gwagwarmaya, ana fafatawa akan ita ainihin Salatul Fati, inda insha Allahu ku dai kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu ɗora muku ci gabanta da yarda Allah, wanda ci gaban shi zai zama na kashi na biyu na wannan muƙabala kenan. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A dai zamo tare da mu, a kasance tare da mu insha Allah a wannan tasha mai albarka. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.